An bayyana Janar Abdurrahman Tiani a matsayin sabon shugaban jamhuriyar Nijar bayan tuntsarar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar wato Mohamed Bazoum. Shi dai sabon shugaban ƙasar ya bayyana ne a kafar talabijin ta ƙasar, inda ya rinƙa zayyano matsalolin da ya ce ƙasar na fuskanta da suka kai su ga ɗaukan matakin kifar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum. Daga baya dai Janar Tiani ya yi kira ga al'ummar ƙasar baki ɗaya da su baiwa gwamnatinsa haɗin kai da yadda za a samu nasarar tafiyar da lamuran ƙasar a cikin nasara. A ranar Laraba ne dai Janar Tiani ya jagoranci dakaru masu tsaron fadar gwamnatin ƙasar wajen tuntsirar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum, kuma har yanzu tsohon shugaban dai na nan a hannun dakarun na jamhuriyar Nijar, inda suke ci gaba da riƙe shi. Sai dai ana fargabar ta shugaba Mohamed Bazoum, kasancewar har yanzu ba a ji murya ko hotonsa ba, kuma ba a samu wani takamaiman labarin irin halin da yake a ciki ba. Sai dai wasu rahotanni da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta na cewa Mohamed Bazoum na nan lafiya ƙalau, sai dai waɗansu 'yan raunuka da ya ɗan ji a jikinsa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tsare shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, ya kuma zaunar da jamhuriyar Nijar lafiya, ya sa wannan abu da ya faru ya zama shine silar ci gaban ƙasar. Amin summa amin.